Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin hikayar Aladini mai fitilar sihiri, wanda wannan hikaya an ciro ta ne daga cikin littafin Dare 1001, sabuwar fassarar Ibrahim Malumfashi Bukar Mata da Allah da Haruna, inda za ku saurara a nan tashar Hausa Novel TV daga bakin ne 99%. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sunansa Alaldin Abul Shamatu, sannan ya miƙa yaro ga masu shayarwa, ya sha nono na tsawon shekara 2, sannan aka yaye shi. Yaro ya riƙa girma har ya kai shekara 7, sannan uban ya ɗauke shi ya ɓoye a cikin gida domin tsoron idanun mahassada, ya ce, ba zai fito waje ba har sai ya yi gemu. Ya sa kuyanga da bawa su riƙa kula da shi, kuyangar na shirya masa abinci, bawan kuma yana ɗaukarsa a bayansa. Daga nan aka yi masa kaciya, ya shirya ƙasaitacciyar walima. Bayan nan ya samo malamin da ya riƙa koya masa rubutu da karatu da Alƙur'ani mai girma da shauran ilimi, har dai ya samu ilimi mai yawa. Sannan bayan an kawo masa abinci sai bawan ya manta. Ran nan bayan an kawo masa abinci sai bawan nan ya manta ya bar ƙofan gidan da yake a buɗe bai rufe ta ba. Saboda haka Aladin ya fito ya tafi wurin mahaifiyarsa tana tare da wasu mata suna hira. Yayin da suka ga ya shigo sai suka yi tsammanin farin bawa ne wanda ya yi sha don tsananin kyawunsa. Yayin da suka gan shi gaba ɗaya sai suka rufe fuskokinsu da mayafi suka ce da uwarsa, yaya za ki bari farin bawa ya shigo mana nan wurin? Ba ki san cewa kunya na daga sashen imani ba? Ta ce musu, ku ambaci sunan Allah da bismillah, kada ku sa min laifi, wannan ɗana ne furen zuciyata, kuma magajin falke, kuma attajiri Shamsuddin mai dukiya a birnin nan, wanda uwar goyonsa ta yalwata da tufafi da abinci da abin sha. Suka ce, mu kan tsawon zamanmu da ke ba mu taɓa sanin kina da ɗa ba. Sai ta ce, haka ne, domin mahaifinsa ke tsoron sharrin idanun mahassada ya ɓoye shi a gidan ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ma wataƙila bawa mai kula da shi ne ya manta ƙofar a buɗe, shi ya sa ya fito. Ba ma nufin fito da shi yanzu sai ya soma gemu tukunna. Matan suka nuna jin daɗinsu game da shi. Saurayin ya tafi ƙofar gida ya zauna, sai ga bayin babansa haye da alfadararsa. Ya tambaye su, wannan kuma fa daga ina? Suka ce masa, ta babanka ce, muka raka shi kasuwa. Mun raka shi kasuwa ne muka dawo da ita. Sai ya ce musu, menene sana'ar babana? Suka ce, mahaifinka falke ne na ƙasar Misra, shi ne ɗan sarkin ‘ya'ya a zamaninsa. Daga nan ya tashi ya tafi wajen mahaifiyarsa ya ce da ita, mecece sana'ar mahaifina? Ta ce masa, mahaifinka tajiri ne mai alheri, mafificin tajirai na ƙasar Misra. Shi sarki ne a kan ‘ya'yan Larabawa, ko bayinsa ba sa yi masa magana a harkar cinikin da ya gaza dinare 1000. Duk wanda yake da kaya na kamar dinari 100 ko fiye zai sayan ne kurum gwargwadon aniyarsa. Su tafi zuwa garuruwa masu su su saro kaya su sayar ba tare da tuntuɓarsa ba, saboda amincinsa da su. Yana da dukiya mai yawa a hannun mutane suna jujjuya su, bai kula ba, yana ta sha'aninsa. Wani abu na daga dukiya bai taɓa damunsa ba, balle ya sa ya tsone masa ido. Allah Ubangiji ya hore wa mahaifinka dukiya mai yawan gaske. Da ya ji haka daga bakin mahaifiyarsa sai ya cika da farin ciki ya ce, ya uwata, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya ƙaddara mahaifina shine sarkin ‘ya'yan Larabawan Masar, kuma falke mai dukiya. Amma me yasa kuka sa ni ƙarƙashin ƙasa, kuka tsare ni sai ka ce ɗan kurkuku? Ta ce, haba ɗana, ba mu saka ka ko tsare ka a ciki ba face saboda tsoron idandunan mutane, domin kambun ido gaskiya ne. Mafi yawan waɗanda suke ga kaburbura daga ido suka tafi.
Ya ce mata, "To yaya za ku yi da hukuncin Allah? Tsoro baya hana ƙaddara aukuwa, abin da aka rubuta gudu baya hana zuwansa. Wanda ya ɗauki kakana ba zai bar mahaifina ba, ballantana wanda ya rayu yau ba lallai ya rayu gobe ba. Idan mahaifina ya mutu ya rage shaura ni na mutu kenan, ni Aladdin ɗan Shamsuddin Bafatake, idan na ce wa mutane ni ɗansa ne na san babu wanda zai gaskata ni, saboda kun ɗauke ni kun ɓoye babu wanda ya san cewa Shamsuddin yana da ɗa. Bayan ransa ba za a bar min komai ba, haka ba za a ɗauke dukkan dukiyarsa da mallake-mallakensa a zuba a baitulmali. Ni zan riƙi gaskiya na bar ƙarya, wanda ya ce saurayi na mutuwa saboda idanun mutane, wannan bai gaskata hukuncin Allah ba. Yanzu abin da za a yi, ke uwata ki faɗa wa mahaifina ya tafi da ni kasuwa ya buɗe min rumfa, ya zuba min kaya na zauna tare da fatake da dillalai, ya riƙa koya min yadda ake saye da sayarwa da karɓa da bayarwa." Uwar ta ce, "An jima kaɗan mahaifinka zai dawo, zan faɗa masa wannan buƙata." Yayin da Shamsuddin ya dawo sai ya tarar da Aladdin a zaune yana hira da mahaifiyarsa. Ya ce da ita, "Don me kika bari ya fito waje?" Ta ce da shi, "Ya ɗan baffana, ba ni ce na fito da shi ba, bayi ne suka manta ƙofa a buɗe ya samu ya fito lokacin ina tare da mata sun hallara gare ni daga manyan wannan gari. Ya shigo gare mu." Ta labarta masa yadda suka yi da shi. Da ya ji haka sai ya ce, "Ya ɗana, gobe idan Allah ya yarda zan ɗauke ka zuwa kasuwa. Amma ka sani zaman rumfa yana buƙatar ka zama mai ladabi ga abokin ciniki da tausasa masa domin akwai jama'a mabambanta a kasuwa. Ana buƙatar natsuwa da kwantar da hankali a kowane al'amari mutum ya gani a kasuwa." Aladdin ya yi bacci a wannan dare yana mai farin ciki bisa wannan alƙawari na mahaifinsa. Da gari ya waye, attajiri ya tafi da ɗansa ɗakin wanka. Bayan ya fito ya ba shi tufafi masu daraja da tsada. Bayan sun karya kumallo ya ɗora shi a kan alfadara, shi kuma ya hau wata suka tafi kasuwa. Mahaifin yana gaba, ɗan na biye da shi a baya. Yayin da mutanen suka ga falke mai alheri tare da saurayin nan, fuskarsa na haske kamar wata dandaren 14, sai suka riƙa faɗi a tsakaninsu, "Ku dubi yaron nan da ke biye da shugaban fatake, muna tsammanin akwai alheri tare da shi. Yadda fuskarsa take kyakkyawa, haka ma zuciyarsa take mai kyau." Dattijon nan Sheikh Muhammadu Sansami wanda muka ambata a baya ya ce da dillalai, "Ba za mu taɓa yadda wannan yaron ya kasance ɗa ga Shamsuddin ba, ko mu da ba mu kai shi a shekaru ba, ba mu da yaro mai ƙuruciya kamar wannan." Ya kasance bisa al'adar tajiri, duk lokacin da gari ya waye ya zo kasuwa ya buɗe rumfa, fatake na zuwa gare shi su zauna a karanta suratul Fatiha sannan a yi addu'a. Sai ya yi musu kyauta, su kuma su yi masa fatar alheri, kowa kuma ya shiga sabgar gabansa. To amma yau da ya zauna a rumfa babu fataken da ya zo gare shi. Da ya ga haka sai ya kira mataimakin dillalai ya ce da shi, "Yau me yasa fatake ba su zo yi min addu'a ba?" Muhammadu Sansami ya ce, "Ban san yadda zan faɗa maka labarin ba, amma matsala ce gagaruma ta tashi. Duk fatake sun haɗa kai domin su tuɓe ka daga wannan muƙamin naka, shi yasa suka ƙi zuwa gare ka a yau." Shamsuddin ya ce, "To menene da dalilinsu na aikata haka gare ni? Laifin mene musu?" Mataimaki ya ce, "Menene sha'anin wannan yaro da ke zaune kusa da kai? Ka tuna, kai ne zaɓaɓɓen shugaban fatake, menene sha'aninsa? Bawanka ne ko hadiminka ko kuwa ɗan uwar matarka ne? Mu muna ganin kamar kana karkata bisa ga ƙananan yara kana begensu." Attajiri ya tashi bisa gare shi ya yi kururuwa ya ce, "Ka yi shiru ya kai naƙibu, Allah wadan wannan zato da kake siffantawa a ranka. Wannan ɗana ne." Mataimaki ya zabura ya ce, "Ba mu taɓa sanin ka haihu ba a rayuwarka." Shamsuddin ya ce, "Ka manta shekarar da ka bani maganin kaurara maniyyi na haɗa na sha?
A wannan lokacin matata ta samu ciki ta haifi wannan yaron, na raine shi a ɓoye domin gudun miyagun idanu. Ba nufina ba ne ya soma fitowa waje ba har sai ya soma ajiye gemu tukunna. Mahaifiyarsa ce ba ta yarda da maganata ba, ta amince da buƙatarsa cewa na fito da shi zuwa kasuwa na koya masa kasuwanci da saye da sayarwa. Mataimaki ya tashi zuwa ga ragowar fatake ya faɗa musu dukkan abin da ya faru. Da suka ji haka suka taso gaba ɗayansu suka je gaban rumfar Shamsuddin suka karanta Fatiha kamar yadda suke yi bisa al'adarsu. Daga nan suka nuna farin cikinsu da yaron, suka yi masa fatar alheri, suka ce da Shamsuddin, ko da wanda ya kasance mafi tsananin talauci a cikinmu idan ya samu yaro ko yarinya yakan tara mu ya sanar mana, sannan ya ba mu goro da alewa domin mu shaida Allah ya albarkace shi da zuri'a. Amma kai ba kai mana haka ba. Shamsuddin ya ce, kun bi ni bashi, mu taru a gona domin na sauke bashin. Haihuwan Aladdin da gari ya waye ya aika bayi zuwa gona ɗauke da shimfiɗa biyu, ɗaya nasa ɗaya domin ɗansa. Sannan ya sa aka kai kayan dahuwa, raguna da shinkafa da man shanu da duk abubuwan da ake buƙata a girki. Sannan ya shirya ɗansa suka tafi gona. Ya ce da ɗansa, idan mutum babba ya zo mai furfura ni zan tarbe shi na zaunar da shi a shimfiɗata. Idan kuma saurayi ya shigo maras gemu sai ka tarbe shi ka zaunar da shi shimfiɗarka. Aladini ya ce, menene hikimar bambanta shimfiɗa haka? Ya ce, saboda yaro marasa gemu zai ji kunyar cin abinci cikin manya masu gemu, don ya gamsu da wannan jawabi. Yayin da fatake suka hallara, Shamsuddin ya tashi ya tarbe su ya zaunar da su a shimfiɗarsa, yayin da Aladdin ya riƙa tarbar samari a nasa shimfiɗar. To jama'a, a nan za mu dakata a karanta muku littafin hikayar Aladdin mai fitilar sihiri, wanda kuke sauraro daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.